A wata hira da Yariman ya yi da jaridar Time ta Amurka, Yariman ya tabbatar da cewa ƙasar Saudiya ce ta kai goro ta kai mariya Afirka don ganin ta rage tasirin da Iran ke da shi a nahiyar. Yadda ya zuwa yanzu ya ce ta yi nasarar karya bakalin ƙasar ta Iran da 'yan kanzaginta da kaso kimanin 95 cikin 100. Dr. Zayid Al'amri memba ne a cibiyar tsara dabarun mulki da tankarar matsaloli na ƙasar ta Saudiya, ya kuma yi ƙarin bayani kan manufar Yariman.
ما يقصده ويعنيه ولي العهد السعودي.
Ya ce abin da Yarima ke nufi a nan shine cikin shekaru ukun da suka gabata, Yariman ya nasarar lalata maƙarƙashiyar kaka gidan Iran a ƙasashen Yaman da Sudan da Djibouti da Somalia, kamar yadda ya lalata yunkurinta na kafa ƙungiyar ta da ƙayar baya makamanciyar ƙungiyar Hezbollah a Najeriya, da kuma lalata maƙarƙashiyar jagoranta Ibrahim Zakzaky na yin juyin mulki a Najeriya.
إبراهيم زازاكي حاول أن يقلب الحكم في نيجيريا.
Tun bayan da Yarima bin Salman ɗin da ya ayyana shirin nasa na guguwar share karmami shekaru kusan ukun da suka gabata, ƙasar ta Saudiya ta ƙaddamar da yaƙi kan 'yan Husi a Yaman, kamar yadda alaƙar Iran da ƙasashen Sudan da Morocco da Somalia da Senegal ta yi tsami, bayan da ƙasashen suka rufe cibiyoyin agaji da koyar da aƙidun Shi'a a ƙasashensu, kamar yadda aka yi wa ɗaruruwan 'yan Shi'a kisan gilla a Najeriya, ake kuma ci gaba da ɗaure jagoran nasu Zakzaky. To sai dai duk da hakan wasu na ganin ƙasar ta Saudiya ta yi azarbaɓiya da zuga kanta fiye da kima kan ikirarin da take na karya bakalin ƙasar ta Iran a Afirka. Yadda a daidai lokacin da Bin Salman ɗin da ke ɗaukan matakan tsoke bakin aljihu ya rage kuɗaɗen hannayen jarin da yake sawa a Afirka, ya kuma ayyana yaƙi kan yaɗa aƙidar Wahabiyanci da Saudiyan a baya ta fake da ita wajen yaɗa 'yan kan zaginta da samun gindin zama a tarin ƙasashen na Afirka. Sai ga shi a hannu guda ƙasar ta Iran na ƙara matsakaimi wajen ƙulla sabon hulɗoɗin kasuwanci da ƙasashen na Afirka, gami da ba da guraben karatun ilimin kimiyya da fasaha ga ɗaliban Afirka. Yadda yanzu hakan nan ministan harkokin wajen ƙasar ta Iran Muhammad Jawad Zarif ya isa ƙasar Senegal a rangadin da yake na kyautata alaƙar ƙasar tasa da ƙasashen Afirka. Hakan dai ya sanya Dr. Amani Altawil ta cibiyar binciken Al'aharam da ke nan Masar nuna takaicinta da yadda manyan ƙasashen musulman biyu ke rura wutar rikicin ɓangarancin addini a Afirka don cimma muradunsu na mamaya.
أن السعودية في حقيقة الأمر
A gaskiya Saudiya ba abin da ya fi damunta tamkar yaɗa aƙidar Wahabiyanci a Afirka da kuma ƙalubalantar tasirin Iran a cikinta. Kamar yadda ita ma ƙasar ta Iran a duk ayyukan raya ƙasar da take ta yi a Afirka, babban muradinta shine yaɗa shi'anci don yin gogayya da Saudiya.
في مواجهة وجود سعودي.
Manazarta dai na tabbatar da cewa muddin ƙasashen na Afirka ba su rabe tsakanin alakarsu ta diflomasiya da siyasa da ta addini da ƙasashen Iran da Saudiyar ba, to lalle za a yi wa nahiyar tsakiyar da ba ruwa a daidai lokacin da take fuskantar matsalolin tsaro da na tattalin arziki da zamantakewa.